Eh?
Ta 15 za a tashi.
To, Qur'ani ba ta 15 ce. Ko? Ko ba 15 ka rubuta wurin ba?
A'a malam.
Eh?
Ta 14 ɗin ce malam.
Amin. A tashi? Ina ba kalla fada.
Walahum alayya zambun kalla za a tashi ta 15.
A nashi?
Ta 15 za a tashi shi ma a nan.
Tashi ne. Kama na kan 15 15 cewa nan. Eh?
Ƙara gani malam.
To, mu ce jama'a ko ma ta 14 ne a naka dai, mu dai na wace ta 15 shi. Eh, kila za ka zama ruwaya ce shaza. An mace wannan? In ba manta ba, mun tsaya inda Allah ke ba mu labarin Annabi Musa. Domin Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah haƙuri. Tunda a farkon surar an ce ko zai halaka kanshi ne dan damuwa cewa su imani ba. Shi ne aka ɗauko mai kisar Annabi Musa ya ga cewa ba yau aka fara fama da shaƙiya a duniya ba. Annabi Musa ma ya fama da su kuma ya ga bayansu. Wannan shine dalilin ba da kissar a wannan wurin. To mun kai inda Allah subhanahu wataala ya kira Annabi Musa, ainihin ya ce zai aike shi zuwa ga mutanen Fir'auna, ya je isar da saƙo a gare su. Har Annabi Musa ya kawo cewa to shi yana jin tsoro fa su kareta shi. In suka kareta shi, wa yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Kirji na zai kunci, harshe na ba zai iya magana sosai ba, ka aika wa Annabi Harun alaihi salatu wassalam. A lokacin Harun ya ce bai zama annabi Allah ba, kuma ke cewa Allah walahum alayya dhanbun, akwai zunubi da suke da shi a kaina, to yana jin tsoron su kashe ni. Nan muka dawo, to bari mu ji abin da Allah zai ce masa. Qala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Qala, sai Allah ce kalla, bari wannan zancen. Fadhhaba bi ayatina, duka ku biyu din ku tafi tare da ayoyin namu. Inna ma'akum mustami'un, mun muna tare da ku, muna saurara abin da zai biyo baya. Da Annabi Musa ce na jin tsoron a kashe shi, na Allah ce kalla, a a dai na wannan zancen, ba za su kashe ka ba. An fahimci na karatu? Dan me? Sannan shi da adudaka bi akhika wa naj'al lakuma fala yasiluna saka ya antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. In suratul Qasas. Za mu karfafe ka dan wanka, ku tafi da ayoyinmu bisa hujjar da za mu baku, ba za su iya kawowa gare ku ba. Kuma da yadda Allah, da ku da duk wanda ya bi ku, ku ne masu cin nasara. Shi ne ce kalla, ba ka nan ba ne ba, da jin tsoron za su kashe ka, ka dogara gare mu. Fadhahaba bi ayatina, da kai da shi ɗin, shiwa ba ya roƙan mai a sa shi ya zama to manzon Allah ba, to an kada wuti ta sulaka ya Musa, duk abin da ya roƙa an bashi. To ku je da kai da shi yanzu da ayoyin namu, inna ma'akum mustami'un, mu muna tare da ku, muna masu sauraron jawabin da za ku yi da ansa da za a ba ku. Da ya ce inna mu, shi Allah da shi da waye? Shi kalai ne, nuna ainihin menene girmansa ne da isassa. Sai ce ma'akum, ma'akum tare da ku, bai ce ma'akuma tare da ku biyu ba. An gane karatun? A ce fadhahaba, kaga ta tsiniya shi ko? An su biyu ne, amma sai ce inna ma'akum, bai ce ma'akuma ba. Mu muna tare da ku, sai ba su sifa ta menene? Ta jam'a. Da menene ya karantar da kai jiya jami'i na fara daga mutum biyu ne. Idan aka samu mutum biyu ba dole a ba su tafniya ba, na masu siffa ta jami'i. An fashe na karatu?
Sai ce inna ma'akum mustami'un, muna masu saurare. Ma'ana cewa muna tare da ku, ma'akum nan ma'iyya ce ta at-ta'yid wan nasr. Muna tare da ku ba da zatin mu ba. An fashe na karatu? A kamar da ke sha inna Allah ma allazina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah na tare da masu tsoronsa, yana tare da masu kyautata ibada, ma'ana zai taimake su kenan. Ina ta fice wannan. Ayan ka duba sarar Taha da ya ce muna tare da ku, ai can ci ai ma'a kuma ya faɗi ai. Sai ce menene? Asma'u wa ara. Ina tare da ku, ma'ana ina jin duk abin da za a yi kuma ina kallo, ba yadda za su yi na ba ne ba. Za ce inna ma'akum mustami'un. To Allah subhanahu wa ta'ala ce shi kenan, sai Annabi Musa sai tafi. Fati ya fir'auna, Allah ce ku tafi ku samu fir'auna. Faqula, ku ce masa, inna mu ɗin nan rasulu rabbil alamin, manzo ne na Allah mahalicin dukkan halitta. An fahimci na karatu? Duka ku biyu ku ce ga fir'auna da kai da Musa din. Faƙula, duka ku biyu ku ce masa, inna mu rasulu, sai zo da rasulu wanda kuma rasulu mufrad ce ai. Kuna son gane karatun nan sosai? Kuna ganewa? Cewa yi fa'atiya mece ce? Yawwa. Faƙula mece ce? Sai ce inna mece ce? Jam'u ce ko? Sai ce rasulu rabbil alamin, manzan mahalicin duka halitta ne. Gashi su kuma su biyu ne. Me ja wannan? Malaman sun ba da zantuka guda uku. Na farko suka ce inna rasulu rabbil alamin, mu ɗin nan da ni da wannan kowanne cikinmu manzo ne na ainihin mahalicin dukan halitta. Kowanne cikinmu rasulun ne, kowanne manzo ne mai zaman kanshi na Allah mahalicin dukan halitta. Wannan jawabin ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya yi daidai. Zance na biyu suka ce a ka'idar larabci ma ko da ba wancan, akwai kalmomin da yake ba su canzawa, suna tsaya mufrad, suna tsayawa musanna, suna tsayawa jam'u. Shi rasulu na ciki. Domin a larabci kana cewa haza rasuli wa wakili. Haza mutum nawa ne? Na'am, haza rasuli wa wakili. Kuma kana cewa haza ni rasuli wa wakili. Haza ni mutum nawa? Rasulun ya canza. Kuma kana cewa haula'i rasuli wa wakili. Haula'i mutum nawa? Ka duk gaba ɗaya da mufrad din da musanna din da kuma menene jam'u din, kalma bata canza ba. Sai suka ce inna rasulu rabbil alamin, rasulu na ya ɗauka mutum ɗaya, yana ya ɗauka mutum biyu, yana ya ɗauka manzanni ma guda 100. An fahimci wannan karatu? Sa'annan na uku, ma'ana da rasulu da ya rasu aduwun, kaga duk matsayinsa ɗaya. A fara'aitum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Shin ba ga abin da kuke bautawa da ku da kakanninku, abin da suke bautawa guda ɗaya ko guda biyu? Da yawa ne. Fa innahum, da ya nuna mace suna da yawa, sai ce aduwwun. An gane? Nuka ce fa innahum a'da'an li, sai ce aduwwun, domin aduwwun na ya ɗauka mufrad, na ya ɗauka musanna, na ya ɗauka jam'u. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum. Menene aduwi a nan wannan jam'u ce ko mufrad? Ba mufrad bace ba, jam'u ce ai. Da mufrad ya ce la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, ai da sai ce la tattakhidhu aduwi wa aduwakum wali. An fashe nan karatu? Wannan ita ce ansa ta biyu, ita ma ta yi daidai da ayar. Sai jawabinsu na uku, suka ce ai kalmar rasulu a larabci takan zo da ma'ana guda biyu. Takan zo da ma'ana ar-risala, ma'ana saƙon ba da kansa, kuma takan zo da ma'ana al-mursal, wanda aka aika. Dan Qur'ani ya koya ma larabci, a suratu Taha sai ya amfani da kalmar rasulu a matsayin shi mursal wanda aka aika. Sai ce faƙula inna rasula, mu manzannin Allah malicinka ne guda biyu.
A ta'a sai mutu a ɗahaɗin rasul ɗin na ma'anar al-mursal, wanda aka aiko. Mu abubuwan aikowa guda biyu ne gare ka. Amma da aka zo wannan da akwai ma larabci kuma sai ce inna rasulu rabbil alamin, sai ta zo da ma'ana ar-risala din, ma'ana inna zu risalatin min rabbil alamin. An gane karatun? Allah ya samu dace. Ah, menene? An arsil ma'ana bani Isra'il. Allah ya ce ka saki bani Isra'ila tare da mu, ka daina bautar da su, a 'yantar da su, mu da su ƙasar Falastin. An fashe na karatu? Wannan shi ne sabon da Allah ce ya je ga wa ainihin su je su ga Fir'auna. To bari mu ji sun isa fa da Fir'auna ya ga kare.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da Annabi Musa suka zo wajen Fir'auna, Annabi Haruna suka zo wajen Fir'auna. Fir'auna ya gane Annabi Musa daga zuwan shi, ya gane shi. An fashe na karatu? Da gaya mai saƙon sai ce ƙara ce alam na rabbika fina walidan, wai kai ba kai ne wanda muka rene shi a nan gidan kana yaro ba? Ba kai da tsartace yaron da muka tsinto a cikin ruwa ba? Wala bitha fina min umrika sinin, kuma kai shekara da shekaru a nan gidan, mu ciyar da kai, mu shayar da kai, mu tufatar da kai. Shekararsa 30 a gidan Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shekararsa 30. In ba mutum balidi ne na ƙarshe ba, ya mutum zai shekara 30 a gidan a ce zai dawo baka gane shi ba? Abin zai yiwu ba. Balle ma da ya tafi shekara nawa ya dawo? Shekara 10 ya dawo ai. Shekara 10 ya a Madiyan ya dawo. Saboda haka rabon shi da ganin yanzu shekara 10 ne, za a iya gane shi. Shi ne ke ce masa alam rabbika fina walidan, ba kai muka rene kan nan wani kana yaro ƙarami ba? Wala bitha fina min umrika sinin, kuma ka zauna cikin rayuwarka shekaru da dama a nan wurin. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka aikata wannan aikin naka da ka aikata. Wa anta min al-kafirin, kana cikin masu butulce mana. An fahimci wannan? Wani aiki ne ya aikata? Kisan kai. Yana ce mai wai ba kai ne mai laifi ba da kai mana barna ba, ka gama cin abincin mu, ka ci kuɗin mu, mun tufatar da kai, sai muka dawo yanzu muka ce kai man Allah ne turo ka. An gane karatun? To kada ku manta, Annabi Musa ya ce wa Allah a taimake shi domin yana da gura-gura a bakinsa. Ba ka nan ba ne ba? Rabbi shrah li sadri wa yassir li wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To duk addu'ar da ya din an karɓa ai. A nan sun sha'ara da ya ce wa yadiqu sadri ran nan go ya ce ƙirji na zai kunci. To shine sai addu'a cewa rabbi shrah li sadri, Allah a buɗa man ƙirjin, a yalwata man ƙirjin. An ko yalwata masa, ma'ana da ba zai tsoron kowa ba, zai tsaya gaban kowa ya magana. An yalwata masa. Da ya ce wa haluqdatan min lisani, an fashe na karatu, ka warware ƙullin da ke kan harshe na, domin yana yaro a gidan Fir'auna. Wata ran Fir'auna na ɗauke da shi a hannu, sai kama gemun Fir'auna sai jijjiga, ya kama shi kamu malam na gaske. Fir'auna ji zafi har ya zubi da hawaye, sai ce wannan mutum, wannan ba yaro ba ne, ɗan ruwa ne wannan, kashe shi za a yau. Sai mata ta ce a'a, ba ɗan ruwa ba ne ba, yaro ne, bai sa abin da yake ba. Ya ce yaro ne zai kama gemu har a ji zafi? Sai mata ta ce to bari nuna ma cewa yaro ne. Sai ta sa aka kawo dabino a cikin ƙwarya. An fashe na karatu?
Da kuma garwashin wuta. Aka ɗebo garwashin wuta kuma za ka kawo ga Annabi Musa yana yaron. Kaga idan ɗan ruwa ne ba zai kai hannu ya kama garwashin wuta ba, dan ɗan ruwa ba yaro ne ba, dabino zai kama. In ko yaron ne wutar zai kama, domin ita wutar na da menene, na da haske da kuma jan hankali haka nan, shi zai ɗauki hankalinsa. Annabi Musa ya ɗauki hannu zai je wajen dabino, sai Allah ya ce malaka Jibril zai kama hannun ya je ya ɗauki wuta na a tabbatar da yarantar. Sai ya ɗauki garwashin wuta, sai aka ce to ya jiha bakin shi don a tabbatar ma bai sa abin da yake ba. Sai ya ɗauki garwashin wuta sai jiha bakinsa, garwashin wuta sai ƙona masa harshe, shi sa ya samu gura-gura a harshensa. Shine wahalu uqdatan min lisani yafqahu qawli. To Allah subhanahu wataala a nan wurin an riga an karɓi addu'arsa, an buɗe masa ƙirjinsa, an warware masa kulli a harshensa, zai yi bayani lafiya lau. Da Fir'auna ya ce ai nan muka rene ka, ka butulce mana, to shine ya bashi ansa ce fa'altu idan wa ana min ad-dallin. Ai na wannan ne, na wannan aikin ne a lokacin ina cikin waɗanda ba su haka abin zai kasance ba. Dalin na wani ba batattu ne ba. An gane karatun? Ba batattu ne ba, annabawan Allah ba batattu ne tunda suka taso. An mace na karatu? Na aikata wannan ina cikin ba saka abin zai kasance ba, domin rabon faɗa ne je, kuma ni ban san nushi ɗaya na kashe mutum ba. Shine fa'altu aidan wa ana min ad-dhalin. Fa farartu minkum, na gudu, na guje maku, lamma khiftukum, lokacin da ke jin tsoron me za ku yi man. Domin ai wani ya zagaya masa cewa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Ana taro za a kashe ka, ka baggarin ina ma nasiya. To shine na gudu na baggari lokacin da ke jin tsoron ku. Fa wahaba li rabbi hukman, Allah mahalici na sai ya bani kyauta annabta. An fashe na karatu? Don annabta kyauta ke badawa, ba tunaninka ba ne ba, ba zaɓenka ba ne ba, kai ma ba san da ake yi ba. Ba annabta kaɗai ba, duk kyautan Allah da yake badawa yana badawa ne ga wanda ya so. Yanzu cikin gwamnonin Najeriya dukkansu masu wayo ne, wani banza ne ko magana bai iyawa, ko ƙarya ne. Wani da zai tashi cikin gwamnonin nan ya ma magana cikin minti 10 sai ya buga, amma kuma Allah ya ɗauki mulkin kuma sai ya bashi. Da sai an zaɓa, kaga sai a zaɓo wanda iya menene ya iya bayani, sai a bashi gwamna. Kyauta ce daga Allah. Wani mai kuɗi za ka ga kuɗi kuma su kashe shi, amma Allah ko ka bai isa ba. Yana ya sa baƙar hula, ya sa jattaguwa, ya sa farin wando, ya sa kurin takalmi, kuma ga kuɗi kamar su kashe shi. Shi kuma Malam Isa da iya saiti. Ba mamaki ba shi kuɗin ba. To duk kyauta Allah haka yake, yakan aje abin da ya so ne a inda ya so kuma a lokacin da ya so. Ta sa ce fa wahaba li rabbi hukman, sai Allah ya bani kyauta na annabta, waja'alani minal mursalin, ya sanya ni cikin manzannin Allah. Bayan nan wa tilka ni'matun tamunnu alayya, wancan ni'imar malaman mu a zaure Allah ya kasa rahama, Allah ya gafarta musu, su ce wancananka, wancananka ni'imar da kake man gori a kanta, tamunnuha alayya, kake man gori a kanta, ai ba wata ni'ima bace ba. An abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da dangin iyayena da kakannina, shekararsa 400 yana bautar da su. Dan na ci abinci a gidanka shekara 30, to shine me aka kwatanta da cin mutunci shekara 400, kama mun komai kenan, babin da kai man. Ka san da annabawan Allah, Allah kan ba su iya zance. Ba annabin Allah da zaka aje mai zance bai san asan da zai baka ba, babu shi. Shi yasa ya ce wa tilka ni'matu tamunnu alayya an abatta bani Isra'il. Qala fir'aun.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Idan za ka bi karatun dalla-dalla, duk zancen da Fir'auna ya yi, Annabi Musa ya riga ya fi da kanshi. Duk zancen ya ce sun rene shi ko sun masa kaza, sun mai kaza, kuma ya masa barna, ya kisan kai. Dalilin barna ya faɗe shi ko ban saka ban zai kasance ba. Sai kuma me? An gane karatun? Sa'annan magana an rene shi, to iyaye na da kakanni da kake bautawa ba, kake bautar da su shekara 400, kaga an gama da wannan. To shine sai Fir'auna ya ce to qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Ce to wai jira ma tukun, wane ne mahalicin dukkan halittar da ke faɗi? Domin shi Fir'auna bai yadda ba a baki cewa akwai wani Allah ban da shi. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, aka yake faɗi. Ni ban san kuna da wani Allah ban da ni ba. Ana rabbukumul a'ala, in ma ko wani Ubangiji ni ne ogansa. Yana faɗin wannan a bakinsa ne, a zuciyarsa ya sa akwai Allah. Dan suratul Nahl za ta ce ma wajahadu biha wastaqaratu anfusuhum zulman wa ulwa. Fir'auna da mutanensa sun yi jayayya da Annabi Musa, alhali zukatansu ma sun tabbatar cewa abin da yake faɗi gaskiya ne. Sun yi jayayya da dan zalunci da kuma girman kai. An fashe na karatu? Sai ce wa ma rabbul alamin, wai wane ne ma kuma shin menene ma wannan malicin dukkan halitta? Suratu Taha cewa faman rabbukuma ya Musa. Sai ce menene? Rabbuna alladhi ata kulla shay'in thumma hada. Can wurin ya amfani da man, nan kuma ya amfani da ma. Qala Fir'aunu wa ma, can kuma faman rabbukuma ya Musa. Annan da ya amfani da ma don wulaƙantarwa ne da raini. To wai waye ma wannan mahalicin duka halitta din ne? Shine wa ma rabbul alamin. Wai waye ma mahalicin duka halitta da yake faɗi? Qala, sani Musa ce masa rabbus samawati wal ard, shine mahalicin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin sama da ƙasa. Shi halice su, bayansa ne, kuma abin da ya ga dama zai faru a cikin su. An gane karatun? Sama da ƙasa tashi ce, abin da ke tsakanin sama da ƙasa ma har da yalla boy menene duk bayansa ne. An fahimci na karatu? Kaza ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. In ku masu kankancewa ne, ya kamata kallon sama da kallon ƙasa. In ka kalli sama da abin da ke jikin sama na rana da wata da taurari da iska da tsuntsaye, sun isa kaɗai ka yarda Allah shine Allah. In ka kalli ƙasa yadda take da faɗi da abin da take ɗauke da shi na itace da tsirrai da rafuka da tekuna da dabbobi da mutane, ya isa gane Allah shine Allah. Sace in kuntum muqinin, inda ma ku saka saka ne, ya kamata ku gane cewa Allah ne shine Allah. Qala liman hawlahu menene? Ala tastami'un. Sai Fir'auna ya kalli da suke gehe da shi, manyan fadawa kenan. Ba ku jin yaron nan da wani sabon karatu? Ba ku abin da yake cewa ba? Wai akwai wani Allah banda ni? Me yasa ya kalli wanda suke gefe da shi? Hujjar nan da aka bashi bai da ikon ya ce ba haka yake ba. Shi ya san dai ba shi ke da sammai ba, ba shi ke da kasai ba. An fashe na karatu? Kuma wannan da ke gabansa shi ya san ganin sa ba shi halicce su ba. So abin da za a yi kawai yanzu, bari a ɗan sassauto, an gane, a rage girman kai. To ku na zaune kusa da ba kuna jin yaron nan ba, ko a yi shura a ƙyale shi, ba a kawo gudunmuwa ba. Kage Allah ya fara gajiyawa kenan. To shi kuma da ke annabin Allah ne, sai kalle su, kala sai ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. To kuma ba da ba ku na karatun kuma fadawan, kafin mutum ya ba da shawara, wanda ya turo ne shine rabbukum, mahalicinku, wa rabbu abaikum al-awwalin, da kakanninku na can farko.
Can ba Fir'auna.
Eh, ba nan yanzu ba. An gane me yasa kawo kakanninsu na farko? Dan ce ido wa kare na Kila suna ganin iyayensu na yanzu kila su ɗauke su bakin komai ba, to kakanninsu tun Fir'auna bai zo ba shine mahaliccinsu. An gane wannan karatu? Menene? Qala, ka karanta? Qala, sai Fir'auna ya ce to inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Kaga babu hujja kuma. An ba da hujja amma shi ba da hujja. Ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum, lalle manzon nan naku da aka turo muku, kaga shi ban da shi. Bai ce rasuluna, sai inna rasulakum, wannan manzon naku, isgilanci yake yayi. A lalle ku kun yi annabi kuwa, wannan annabin naku allazi ursila ilaykum aka turo muku la majnun, tabbas mahaukaci ne. In ba hauka ba mutum ya ce ba maku ba haka kakannin kuma wanda ya turo shi shi da su, ina hauka ne. An fashe wannan karatu? Menene? Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Kaga ya ce Annabi Musa mahaukaci ne. Zage ko ba zage ba? To shi mai da'awa bai faɗa. Kai da kai ne sai ka hasala. A to wallahi ni dai mutum dan uban shi. Mai da'awa bai faɗa. Ana zagi, ana ashar, kai dinga ba da hujjoji. An fashe na karatu? Ya ce mahaukaci ne, shi ma sai ce mai mahaukaci ne, sai ce a sai ƙara kawo wata hujja kuma. Ƙala ce rabbul mashriqi wal maghrib, wanda ya turo ni shine mahalicin da rana ke hudowa da inda take faɗuwa, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su ma, in kuntum tun da ni mahaukaci ne kuma Allah sa ku kuna da hankali. An gane? To ya kamata ku gane cewa wanda halicin da rana ke hudowa da inda take faɗuwa Sheikh mata bota mai, inda akwai hankalin. In ko ba hankali za a gane wa ke da hankali cikin mai zanna. Kaga an sace amma menene logically a cikin hikima da dabara. Wannan hujja ta cewa mahalicin da rana ke fitowa da ke faɗuwa yana ɗauke zance a ciki. Ma'ana wanda ya turo ni shine ke fito da rana daga gabas, yake sa tana faɗuwa daga yamma. Idan yallaɓoi ya isa ya sa ranar ta fito daga yamma ta faɗi a gabas, abin da ke faɗi kenan. Sai ya zama ta irin zance Annabi Ibrahim. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima, menene? Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi, qala ana huyi, qala Ibrahim me min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar wallahu la yadri wa zalimin. Annabi Ibrahim ya ce Allah na shi ke raya yake kashewa. Sarkin zamanin sai don wannan a kamo bayi guda biyu a fursuna, aka kamo su ya yanka guda ɗaya, wannan wace je kama gafuran laka an yafe maka, ce ni ma na kashe na raya. Da Ibrahim ya gane cewa wawa ne, sai ya to Allah da ya turo ni shi ke fito da rana daga gabas ya sa ta faɗi a yamma, mai gida ya fito da ita daga yamma mu gani. Fa buhital ladhi kafar, kafiri sai ya tarus ba yadda zai yi. To irin wannan ne ma Annabi Musa shi ma ba da nan wurin. Ci Allah shi ne mahalicin da rana ke fitowa da inda ke faɗuwa, in dai ana da hankali kuma yalla bai zai iya ya canza tsarin magani. An gane? Qala.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Za ku yadda gaskiya da ƙarya suke ta musara'o, suke ta faɗa da juna. Ya faɗi gaskiya sai shi mai ƙarya kawo ƙarya sai ya ji kunya, kuma sai ƙara kawo ta ƙarya kuma. To haka za a ci gaba tashi alƙiyama. Da gaskiya da ƙarya haka za a dinga tafiya. Ta ana mauludin manzon Allah shi kalai, sai a dawo a yi na shehi, sai a dawo kuma a yi na khatimul auliya'i, auliya'i ko auliya. Domin can gaba kuma sai a dawo kuma a yi na shi mai gidan shi ma da kanshi. An mace na karatu? Eh, tun ana yi wuri kuma sai a dawo kuma sai kuma kai ya rabu kuma. Tun da abin din neman na tuwo ne, sai a yi wuri biyu kuma. An fashe na karatu? Aka za su yi da tafiya.
Har wanda Allah ya sa zai gane zai gane, wanda kuma Allah bai umal mai ja'ala Allahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda Allah kuma bai nufe shi da shari'a ba zai gane ba. Allah ya sauke. Kala sai Fir'auna ce la in ittakhadha ilahan ghairi, kai Musa in ka riƙe wani abun bauta wanda ba ni ba, la aj'alannaka min masjunin, wallahi zan sanya ka cikin ɗaurarru, zan sa a ɗaure ka a fursuna. Ka wannan shine hujjatu fir'auniyya kenan. Ba dalili, dalili ya ƙare, to a buge shi ko a buge ko a ɗaure, iyaka ta kenan. Malaman suka ce da a sa mutum a kurkukun fir'auna gara kashe shi ya fi ma sauƙi, domin kurkukun fir'auna can ƙarƙashin ƙasa ne, ba ka ganin kowa, ba ka jin kowa, haka za ka zauna har ta Allah ta same ka. Sai za mu sanya ka cikin masjunin wanda ake ɗora sa fursuna. Ma'ana zai ba Annabi Musa tsoro kenan ko? Eh. Kala sai Annabi Musa ya ce to bai tsoro ba, sai a walau jituk bi shay'in mubin. Ah yalla bai, ko da na zo ma da wani abu kuma wanda yafi bayyana kuma akan cewa ni annabin Allah ne, duk da haka za a daure ni. An gane karatun? Eh, shi yana ba da daurin, shi ma Musa daurin ba shi ya dame shi ba. Ba na zo ma da kuma wani abu wanda yafi bayani ba sosai wanda za a iya ƙara ganewa. Kala sai ce fati bihi in kuntum min as-sadiqin. To ka zo da shi inda kana da gaskiya. Yanzu wa ke bin wani kuma kenan yanzu? Na? Yanzu yalla bai kuma ya dawo yana bin Musa ba, ba tare da ya gane ba kuma. Musa yanzu shike juye da abin zai kasance. Ba na zo ma da na bayyanan ne bace, to zo da shi inda kana da gaskiya. An fashe na karatu? Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Annabi Musa sai ya jefar da sandarsa. Haka ne ko? Ko mun tsallake ne? Eh? Eh? Ba karanta ba? Ba karanta ba? To karanta.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم.
Da ya ce Annabi Musa ya zo da abin da ya zo da shi, fa alqa asahu, Annabi Musa sai jefar da sandarsa. Fa idha hiya thubanun mubin. Sai sandar ta koma ainihin thuban, babban maciji, mubin bayyananne, wanda ba sai an laluba ba, kowa zai gan shi. A wannan sura ba a faɗi yadda aka yi sandan Musa ke zama cewa macijiya ba. Na sha gaya muku duk labarin da kaji Qur'ani ya ba da shi, ba wuri ɗaya ko wuri biyu ba, tun ka duba duk wuraren akwai abin da ke akwai a nan babu a can wannan. Eh, ba wai an rasa abin da za a faɗi ba ne ba. An fahimci wannan? A suratul Taha, ai da suka je ganawa da Allah sai ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hi asayya wa ahushu biha wa li fiha. Qala me? Fa alqaha fa idha hiya. Allah ce me a hannunka Musa? Wannan shine istifhamu taqrir. Allah sai sanda ce hannun shi ai. Me ke hannunka? Yace sanda ta ce. Idan ya ce sanda ta ce ya shiru, ya ba da amsa ko bai ba da amsa ba? Ya ba da amsa. Amma tun yanzu yana da yaƙini cewa da Allah yake magana, bai son a takaita magana shi. A ko kai ka je zance, ai za ka kana surutu da yawa haka nan. Ko Musa ka fara zuwa zance? Ba ka fara ba? So ya fara cikin kunan. Wanda ya fara zuwa zance daga hannun shi magani. Yawwa, Ahmad Ibrahim shi ba wani ɓoye ɓoye wallahi, ya daga hannu. Kaka idan ka ji zance baka ƙoron baki, domin kana jin daɗin hirar. To Annabi Musa da yake ganawa da Allah daɗin zance yake ji, shi sa bai ce iya sai ya shiru ba, sai ce atawakkau alaiha, ina dogaro da sandar, wa ahushu bi ala ghanami, idan ina kora tumakai na kuma sandan na mana amfani wajen kabo menene ganyayyaki.
Akwai bishiyoyin da dabbobi suke son ganyen su fiye da ciyawa da ke a ƙasa. To in babu sanda sai ka hau, in ko da sanda sai ka bubbuga, sai ka kabo su. Ya ce waliya fiya ma'aribu ukhra, ina ma da wasu bukatun da dama da sandar take mini. Sai Allah ce to alqiha ya Musa, jefa da sandar. Fa alqa, sai jefa da ita. Fa idha hiya mai hayyatun, sai sandar ta kuma macijiya tana sauri haka nan. Ko kai ne kana riƙe da sanda sai ka jefar, sai ga maciji, me za ka yi? Sai tsorata. Sai Allah ce khuzha, riƙe, kama, kar ka ji tsoro. Ya kama sanda shi, kama maciji. Maciji ne kuma yanzu ai. To dole mutum ya tarar da maciji. Sai Allah ce wala takhaf, kada ka ji tsoro. Sanu'idu ha menene sirata al'ula, za mu mai ta da take. Daga bismillah zai kama maciji, sai maciji kuma sanda. Wannan an masa ne da a bashi training, domin ita ce ayat tasa, linuriyak min ayatin al-kubra, ita ce ayat tasa. Idan bai yi a gaban Allah ba, sai da ya je wajen an Fir'auna ya jefa da sanda ta koma macijiya, shi da kanshi zai ji tsoro. An fashe wannan? To amma an mai training a gaban Allah. Ta to haka baban zai kasancewa, saki jikinka. To shi yasa da ya zo gaban Fir'auna da ce zo da yar, shi zai jefar da sandarsa sai ta koma macijiya. Wannan za a yi dahu, ya sanya hannunsa a hammatansa, fa idza yi menene bai da'u lin nazirin, ya cire hannun, sai ga hannun na haske ga duk mai kallo mai gani. Idan ana cikin duhun dare, Annabi Musa ya sanya hannunsa hammata ya ciro, malamai suka ce hasken yana fin hasken wata, yana fin hasken rana. Kawai sai ga haske ta ko'ina ya bayyana. An fahimci wannan? To kaga Fir'auna ya ga ayoyi guda biyu cikin ayoyi nawa? Aya 9. Ina Jamilu yake? Aya Annabi Musa guda nawa ne? Aya Annabi Musa guda nawa ne? Guda 9 ne. Ko za ka iya bani aya da tana cewa guda 9 ne? Ba za ka iya ba da ba? Abdulhaq ko? Eh, taimaka mu ji. Dan daga murya ba su ji sosai, ni ba san aya ba sosai ni. Aha. Aha, aha. Fa qala lahu inni la adhunnuka ya Musa. Ah, ina Nura yake? Ko bai shigo ba? Aha. Kai, wannan aya da ya jawo cewa mun ba Annabi Musa ayoyi guda 9 kamata bi bani Isra'ila, lokacin da ya zo musu sai Fir'auna ce ni la adhunnuka ya Musa mashura. Cikin wace sura ce? Suratul Isra'i. Suratul Isra'i ita ce sura ta na Qur'ani. Ita ce sura ta 17. Farkon ta akwai izihi ko ƙarshen ta ma akwai izihi. To farkon ta shine farkon izihi na nawa? Eh, da dama ba daga sama, dama daga sama ai. 28. Sura kiris 29. To can ƙarshe kuma akwai izihi ko? Farkon izihi na nawa ne? Ko ba izihi a ƙarshe? Suratul Isra'i farkon ta akwai izihi ko? Subhanallazi asra bi abdihi. Izihi ne ta 29 da kyau. A shafin ƙarshe. A akwai wani izihi a nan ko ba izihi a wurin? Eh? Izihi na nawa ne? Na 30 daidai. Kai mai farkon ma wannan izihi na 30 nan ne? Awalam yarawa. Awalam yarawa anna Isa qad nazala minas samai. A. To shikenan yayi. Allah sa mu dace. A qala lil mala'i hawlahu, ya ga aya bi shayoyi guda 9. Sai Fir'auna sai ya ce wa manyan mutane da ke kusa da shi, inna hadha la sahirun alim. Lalle wannan Musa din mai sihirin gaske ne, kuma cikin masu sihirin ma ba jahili ba ne ba, malamin su ne wannan. Kaga mai gida ya tsorata, ya tsorata da lamarin Musa, ya yadda yanzu Musa ma mai sihiri ne, kuma a sihirin ma ba ma jahili ba, babban malami ne. Shi mai gida babban jahili ne. An gane? Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi. So yake Ya mulke ku, ya samu mabiya, ya yi ƙarfi, ya kore ku da ƙasar ku, kaji ma ƙasar tasu ce, da sihirinsa. Fa ma za ta amurun, wace shawara za ku ba mu? Kaga mai girma an faɗi ba war wasu kuma yanzu yalla bai ya rasa yadda za a shawara ku yake nema wajen mala'u. Ku fahimta a nan wurin cewa ya Annabi Musa na neman ya kore su a garin su ko? Shi kuma ba dan gari ba ne ba, ko ba karatun kenan ba, amma zai kore su a dan gari, bako zai kashe dan gari kenan ko? Wannan kullum ita ce da'awar jahiliya, da'awar cewa mu ne yan gari, da'awa ce ta jahiliya. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka minni wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Kaji aka su ma suka ce muna Annabi Shu'aibu, sai Shu'aibu ma kore ka daga garinmu, aka san mu ce za mu kore ka daga garinmu yanzu nan da kana suka imani da kai. Ina mata fahimci wannan ƙasa gaba ɗaya ta wace ce? Ta Allah ce. To shine sai yake cewa fa za ta amrun, me za ku ba da shawara, wani umarni za ku ba da? Qalu, sai suka ce arjih wa akhahu, ko ka karanta ko? Yalla boy, lamarin yaron nan abu ne wanda ke buƙata hangen nesa, a jingine lamarin shi, a ce su tahi da shi da dan uwan shi. Har yanzu ba maganan kulle kuma yanzu. Su dai tayi tukun, su je su dakata. Wa ba'athil mada'in hashirin, ka aika cikin manyan-manyan garuruwa, a aika da masu shela, masu tara jama'a, a yi sanarwa, ya tuka bi kulli saharin alim, a je a zo ma da duk wani gwanin mai sihiri. Kashi cewa yi cewa Annabi Musa inna hadha la sahirun, ko tun da ce mai sihiri ne, to yanzu a je a zo da sahar. Sahar shine kuma wanda ya ci uban mai sihiri a sihiri, shine sahar. Mubalaga ce. Yalla bai, a je a sanarwa, a shela, duk wani tsinannen matsiyacin mai sihiri wanda ya gagara an yi rasa da shi, to a taho da su kuma masana, a zo a buga da na Musa, mu ga waye mai ƙarya cikinsu. Wannan ita ce shawarar da aka yi. Wannan shawarar ba su suka tsara ta ba, Allah ne ya tsara ta. Domin Allah sai yake yalla bai ji kunya a gaban jama'a duk duniya ta gani. Dan da an yi abin daga shi sai Musa zai iya ƙarya, ce ƙarya ne, ai mu muka ci shi. To sai Allah ya tsara musu haka, sai an taro duk ƙasa gaba ɗaya, wakilai daga ina, ba kuna musabaka ba ta ƙasa misali, ai da ko ina ke zuwa. To su wannan taron da za a yi, kowane sai za su aiko da delegate, kuma akwai alƙalai. An fahimci wannan? Za a yi shela. Abdullahi da Abbas ya ce sai da aka tace malam abin da aka dinga yi, yadda ake fidda masu musabaka nan naka aka dinga yi. Kowace jiha sai a tara masu sihiri daga local government, local government, sai a sihiri a sihiri, sai a zaɓi arne na sosai. Arnan naƙi da ƙarawa, to sai a ce su ne za su yi wancan na ƙasa. A mace wannan? To sai da aka tato arna, baƙaƙe arna, kafare na ina na ha, sai da aka tace mutum 12,000. Akan wa? Akan mutum ɗaya. Da gana an ji kunya wallahi. Mutum 12,000 kan mutum ɗaya, wallahi an ji kunya. Don Allah ya kai mu, za ka je da za ƙare. Arnan sun zo. Kuma inda za ka gane ikon Allah, Annabi Musa ne ma sa ran da a zo din, ba mai gida ba. Annabi Musa ne ce to rana kaza za a zo kuma da lokaci kaza, kuma aka bi umarnin, za a je da za a kwashe insha Allah ta'ala. Allah za mu cika da kyau da imani. Za a kira sallah, daga nan sai mu amsa tambayoyi. Yawwa, kafin na manta, idan Allah kai mu Talata da Laraba babu karatu. Talata da Laraba wanda suke zuwa babu karatu, hatta karatu mu da babu. An gane ko? Sai a sanar da mutane ba karatu Talata, babu Laraba, amma akwai majalisin bagari ranar Alhamis. A ita ce Alhamis da farko a wata ko? Akwai majalisin bagari ranar Alhamis, amma Talata da Laraba babu karatu insha Allah. Fara addu'a daga gare ka da kuma yan uwa majalisi akan neman aure da nake. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a dace. Ba ka karɓi masu neman aure, Allah ya sara, Allah ya masu zaɓi mafi alkhairi gare su duniya da lahira. Malam, muna bar addu'a wajenka da yan uwa majalisi. Wallahi malam, kayana ne suka ɓace. Na dawo, na ɗoro wa direba ne? Na ɗoro wa direba daga Kebbi zuwa Kano. Wallahi malam, mun nemi direban mun rasa.
Yau kusan kwana 5 kenan, kuma ya kashe wayar shi. Amma da ina neman addu'a, muna fata Allah ya bayyanar da shi. A direba ka dora wa kaya, kaga ya nuna mota kaya ce kenan. To kaga ba mamaki kuma an suka tare suka shiga daji da shi, yana iya faruwa kuma haka. Domin in ba haka ba da waya ce direba kuma ya bace da mota da kaya gaba ɗaya kuma rasa inda yake. To muna fata kuma mai da aka yi Allah ya bayyana, Allah kuma ya kare mu da kariyarsa. Malam da Allah ana sa a akwai wata tambaya da Malam Isa zai amsa ta. Karanta sai ka amsa.
Assalamu alaikum. Malam, dan Allah wace irin madda ce wannan? Ɗasimim, saboda na tambayi wani ya ce wai wajiba ce, sannan kuma harka nawa ake janta? Shine tambayar malam.
To sai ba shi amsa.
To a wurin akwai maddoji guda uku. Ta farko maddu tabi'i ko maddul asli, sannan sai ta biyu sin.
Ita wannan harka nawa ke gare ta?
Yau maddu tabi'i tana da harka biyu, sannan sai sinin zuwa kan mimin, ita ake ce ma maddul lazim kalmi al-musaqqal, ana janta harka shida. Sai mim din zuwa ƙarshe, ita kuma maddul lazimu, waccan kalmi na ce ko harfi? To harfi ce ba kalmi ba. Mim harfi mukhaffaf, ita ma ana janta harka shida insha Allah.
Ka amsa tambayoyin?
Shi ne malam insha Allah.
Me yasa na ce amsa? Fasalu ahlal dhikri, su ne masu ƙur'ani ko? Su ke kama mutane da jan danja. A ce ba kai haka akwai ce ka lumfasa da ba lumfasawa. To haka zai ba da amsa. Wannan ya ce ina son ƙarin bayani akan waɗannan hadisan. Ko annabi waye ko Abi Numair ne? Annahu sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul man salla rak'atan falyaqra bi ummi al-Qur'an falam yasil ila wara'i al-imam, falam yusalli illa wara'i al-imam. To wannan hadisi Allah sani ba taɓa jin shi wallahi. Eh, ko ma in ji shi ko a rediyo ɗin nan ni ba taɓa jin shi ba. Kuma yana da tabbas hadisin ba kuma shi daidai ba. So je ka sake kwafo shi gaskiya. Hadisin da na biyu shi wannan na san shi. An Ubadata bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Karatu bayan limamin ku ne. Da ga musallama manzo Allah kalli sahabbai. Ce ko kuna karatu bayan liman ne? Fa qulna na'am, muka ce eh. Fa qala la tafalu, ce kada ku karatu bayan liman illa bi fatihatil kitab, sai dai idan fatiha ce. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga bai karanta ta ba. Wannan hadisi ne sahih Muslim. Na mata fice wannan samanin na farkon Allah bai sa karatun ya kai gaba al'ummar nan. Malali ku ne da kuma hadisi ne salto a ga malali suka ce masa hadisi ga sai a hankali. Allah ya sara. Malai na kunce wanda ya tashi daga bacci sai gama ni a jikin shi, kuma shi ya san bai mafarki ba, sai a rolle shi ya sallah kawai. Ya kenan ya shirme, ana ruwan mani daga sama ne. Kana ya mafarki ba san kayi ba. An mace da karatu in dai mani ya fita, an fahimci wannan. Dama ya ce khuruju mani bil lazzatin mutadatin ko bi yaqazatin aw menene aw fi nomi. To ana fi nomi ne. Sallah ka je kai wanka kai ma shikenan, kai wanka kai wa annabi salati kai sallah kawai shikenan. Eh. Malam da Allah taimaka man da addu'a da yan uwa yan majalisi, na samu karuwa haihuwa, na sa sunan nan Yusuf, to Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba. Bayan haka kuma malam ina neman Allah ya kwato min haƙƙina wajen ɗan uwana Ya riƙe man kuɗi na kuma yana da su. To kun ji dan wanshi ne wa? To in ya tabbata haka din ne, kaga dan wannan mai sunan shi? A amma Allah ne ya sa mai suna yi. Matsalul me? Zulmun. Wanda ke da wadata ya yi ƙoro ya yi taurin bashi, zalunci ne jiman Allah, a zalimi ne. To kaji wai dan wanshi ma fa kenan ya mai wannan, ina kuma wani na waje. Mutane ji tsoron Allah. Dan kuɗin mutum ya faɗa hannunka, kada ka cutar da shi. Akan me za ka cutar da shi? Allah zai tambaye ka gobe ko gobe alƙiyama ko Allah zai tambaye ka. Ko da ko ka bashi daga baya ka wahalar da shi, amma in baka da shi wannan shikenan, Allah san babu. Amma kana da shi ka dinga mutum yawo da hankalinsa kuma haƙƙinsa ne, alƙiyama sai Allah tambaye ka. Allah kare mu da kariyarsa. Za mu yi haƙuri da sauran tambayoyin, Allah kai mu rana ta insha Allah ta'ala sai mu abin nan ɗinsu. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Idan liman na karatun Fatiha, ana karatun sallah bayyane, in ka ga dama ka karanta Fatiha, in ka ga dama ka yi shiru, don duka akwai hadisi akai, kuma dukkan hadisan sahihai. An mace wannan karatu? In ka ga dama kuma karanta Fatiha a ɓoye, in ka ga dama kuma ka yi shiru, kowanne na da hadisi kuma hadisi sahihi. Kuma malaman duniya sun rasa yadda za su yi su rinjayar da wani akan wani, tun kasu Imam Malik har zuwa yau ɗin nan kuwa. An mace wannan karatu? Eh, saboda haka kamar Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, kun kuna bin karatun Buhari, ka shi ya za kan cewa dole sai an karanta Fatiha ko liman na karatu a bayyane ne, ya kawo babuka da hadisai. Kamar Sheikh Sami Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, shi ma ya tsaya ya yi shafuka sama da 50 akan cewa ba sai karanta Fatiha bayan liman na karatu a bayyane, kowa kuma da dalilansa. Sadaka duk wanda ka riƙe cikin sha Allah ta'ala, Allah haraj, Allah ya samu dace, Allah shirye da mu shi na addini, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kumbinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.